Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum yan uwana, al'umman duniya, al'umman Najeriya, al'umman Kamaru, al'umman Ghana, al'umman Sudan, al'umman Saudiya, al'umman Nijar. To insha Allah muna muku matuƙar gaisuwa da fatan alheri yanayin da kuke bibiyan mu a wannan gida mai tarin albarka na Kogin Asiri TV. Insha Allah muna muku matuƙar jinjina da matuƙar sa albarka da matuƙan gaisuwa da fatan alheri irin yadda kuke yadda da mu kuke samun muna muku aikace-aikace da dama wanda kuka ga ba za ku yi ba za ku ce mu muku bisa yarda bisa amana. To hakan ma duk wanda ya yarda da kai ya aminta da kai har ya baka aikin sa ka masa cikin buƙata cikin yardar Ubangiji cikin tsarkake zuciya buƙatarsa ta biya, to kaga ai shi ma sai kai masa godiya da izinin Ubangiji. To wannan aiki ne yan uwa na samun arziki, samun kasuwa, samun fatahi, samun manya-manyan kuɗaɗe, haɗuwa da manya-manyan mutane, ko kuma cin mulki ne, ko kuma samun wani matsayi ne, ko samun wata kujera ne da izinin Ubangiji alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan al'amari yan uwa muna yi ba don komai ba saboda samun ƙarin kusanci ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu ma ta wani hanya akwai inda al'umman annabi suke amfanuwa da mu, wa'anda muka san su da wa'anda ba mu san su ba, da ƙasar da muka yi tunanin za mu je da wa'anda ma ba mu taɓa zuwa ba. To hakan ma wani abun godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku yi haƙuri yanayin muryar tamu, yanayin mura wallahi tallahi shi yasa, amma ku yi haƙuri, muna muku matuƙar gaisuwa da jinjina da fatan alheri insha Allahu. To ‘yan uwa, wannan sirri da kuka gani sirri ne na Alƙur'ani sabo da dabino guda 1000. Sirri ne na Alƙur'ani sabo, sabo ake samu, za a yi saukansa a kullum, za a sauke Alƙur'anin nan sau uku, kullum za a sauke shi sau uku. Eh, zaran kullum za a yi saukan Alƙur'ani sau uku, za a ɗauki dabino duk izu sai a tofa duk izu. Dama za a kasa dabinon 60 60 sau uku. Eh, insha Allahu sai duk izu sai a tofa, sai a tofa a wannan jikin wannan dabinon a ajiye a gefe, duk izu sai a tofa a jikin wannan dabinon a ajiye a gefe. To insha Allahu bayan an tara 60 60 sau ukun nan sai a gauraya shi da wannan guda dubun da izinin Ubangiji, sai ka ɗauki aikin kullum kullum za a yi sauka ukun nan na kwana uku ne, to sai ka shiga wannan aikin. Aikin nan kullum abin da ake karantawa ana karanta Suratul Kahfi ne ƙafa 77. Kullum za a karanta Kahfi ƙafa saba'in da nawa da bakwai. Kullum aikin sati ɗaya ake shiga ake yin wannan aikin. Kaga aikin gaba ɗaya ya kama ga bakwai ga uku kwana 10 kenan. To wannan aiki dai sati ɗaya ake shiga ake yin sa da izinin Ubangiji. To matuƙar an shiga an yi sati ɗayan nan ana so aƙalla a samu farin abin yanka. Eh, kullum kai 77, kullum kai 77 kana cin wannan dabinon kana yin wannan aikin, kana cin dabinon nan kana yin wannan aikin, kana cin wannan dabinon kana yin wannan aikin, sai ka yi sati ɗaya. Ka tabbatar a satin nan dabinon nan ya ƙare ko ɗaya bai saura ba. To insha Allahu abin da turaren da ake shafawa a jiki yayin wannan aikin, to ana neman turaren kyau da kuɗi insha Allahu, da kuma turaren kanzul mali ko ɗan ƙaramin ne, ko kuma turaren wardros insha Allahu, ko wardfas insha Allahu, su ake shafawa a jiki yayin wannan aikin. To da izinin Ubangiji ana neman ɗan abin yanka dai fari mai ƙafa huɗu ko ɗan ƙarami ne ko ya yake. To gaskiya za ka ga arziki cikin gaggawa, kuma in an gama ranar da aka gama dama kullum in za a yi za a rinƙa gayan buƙata ne da niyyar buƙata kaza, arziki, samun mulki, samun kujera, neman jama'a, kowane irin buƙata ce da izinin Ubangiji aka aikata wannan sirrin a kai, to insha Allahu za a ga abin mamaki da rinjaye. Don duk wanda ya samu aka aikata masa wannan sirrin ko ya aikata, gaskiya ko da da jifa a jikinsa ko da harkokinsa sun ɗaure, zai ga buɗi da izinin Ubangiji, zai samu fatahi da arziki cikin gaggawa. Eh, insha Allahu cikin gaggawa. Eh, saboda yan uwa wannan sirri ne mujarrabi muka fito muku da shi wannan gida mai tarin albarka gwadajje ƙwarai da gaske, saboda akwai sirrika daban-daban da muke ɓoyewa na jalabi, na arziki, na samun kuɗi shaf-shaf, mutum yayi kuɗi na mamaki. To kuma muna ba ma fito muku da shi cikin wannan gida mai tarin albarka. To kuma yanayin bibiyan mu da ake mutane wa'ansu zaka ji wannan ra'ayinsa kaza, wannan ra'ayinsa kaza. To ku yi haƙuri, muna nan ci gaba da fito da manya-manyan abubuwa da ba ku taɓa tunanin za mu fito da shi cikin wannan gida ba. Mu dai tasrifi ne ba ma bugawa, ba ma kuma yi insha Allah. To amma duk wani nau'i Na samun arziki cikin gaggawa daga taskan Ubangiji mun sani. Kuma za mu ci gaba da fito muku shi cikin wannan gida mai tarin albarka, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma matuƙar kullum ana aikin nan na kwana 7 na Suratul Kahfi 77 ɗin nan, to insha Allah kullum kuma a tanadi nono, a rinka sadakan nono a ƙwarya, a rinka samun koda ƙananun ƙwarerayi ne. To kullum a yi sadakan nono, kullum a yi sadakan nono, a sai goro da dabino, a sai goro, farin goro, a haɗa shi da turaren kamfani, a rinka sadaka da shi kuma wa jama'a insha Allahu. To insha Allah wannan fa rufanan arzikin nan na gaya maka, ‘'ya'yan Maimunatu, ‘'ya'yan Maimunatu, insha Allahu za su haɗa ka da arziki yanda baka tunani, kuma daga taskar Ubangiji ne, ba wai harkan aljanu ba ne. Wannan sirri ne mujarrabi. Muna muku matuƙar gaisuwa da fatan alheri. Wassalamu alaikum.